Mu dai ba mu ji mutum guda wanda ya samu aiki ta hannu ba, amma a lokaci ne mun ji har Inyamurai an ga sunayensu cikin jiha, cikin kwatar Kebbi. Na san kamin ya zama, kamin a kafa gwamnati, komi bai da wallahi, don ko kuɗin da yaka biyan bil ɗin gidan NEPA na gida ne bai iya biya. Na wutar gida ne, don ya san ni a matsayina na sakatare ne, ya san na taɓa zuwa ni biya mai kuɗin NEPA gida ne, bai da kuɗi, an kace mai wuta. Na san case guda da ya kai baya yana kwamishina, ya yi ƙara wani yana biya ta miliyan 70. Ina ya samu kuɗin nan ba cikin gwamnati bai taimaki kowa ba. Sannan ba a taɓa samun kwamishinan da bai kula da aiki, bai damu da mutunci da girman mutane ba, kai the most corrupt commissioner kamar shi. Saboda bai hitowa ofis sai an yi azo. In ya yi sako shi to 12, kuma fayil ɗin kowa bai taɓi ne sai ya ga mai fayil. Ni ce ka gane abin da ka To kuma haka
Kamar gani na a sa labule kenan.
To, a matsayi ne na ɗan galadima ko na ɗan sarauta, ai babu wanda ya koma baya iri ne. Duk wanda ya gaji sarauta, duk wanda ya kamata a ce sarki na ko kuma yana jiran sarauta ta wani doka, ai kamata shiga banga siyasa ko wanda zage zage.
Kana ganin banga siyasa?
A wagga banga siyasa ta ne raba ta da
Jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online Television, wato Information Management Services. Tasha ce mai yunkurin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Kamar dai koyaushe inda muke kawo muku rahotanni a cikin shirin nan namu mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci. A yau ma za ku ji mu ɗauke da sabon shiri tare da dattijon siyasa mai fashin baki kuma ɗan gwagwarmaya wanda aka fi sani da suna Alhaji Abdul Aziz Bandado. Ranka ya daɗe, mu ne maka barka da shigowa wannan zaure. To ranka ya daɗe, gashi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana ranar da ya kamata a fara yekuwar neman zaɓe. A jam'iyyu masu mulki da kuma jam'iyyu na hamayya sun gabatar da taro na yekuwar neman zaɓe. Kamar misali irin jam'iyyar hamayya ta PDP ta gabatar da taron yekuwar neman zaɓe a ƙaramar hukumar mulki ta Zuru. Ita ma jam'iyya mai mulki ta APC ta yi nata taron yekuwa a ƙaramar hukumar mulki ta Yauri. A mahangar siyasa, a matsayinka na ɗan siyasa gogagge kuma mai fashin baki a kan lamuran siyasa, ya kake ganin tasirin kalaman da aka yi amfani da su a lokacin yaƙin neman zaɓe na waɗannan jam'iyyu?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala nabiyina amma ba'd. Assalamu alaikum. Kamar yadda ka tambaya, lallai kowane fati ya buɗe yekuwar neman jama'a shi, both APC da PDP da sauran fatuttuka. PDP ta buɗe nata Zuru, APC ta yi, ko da yake ita ba buɗe na ba, an ce rally na ta ƙaddamar Yauri. Amma gaskiya cikin kalaman da ni ga kamata ma in yi tsokaci ko in mai da martani a kansu domin a gyara shi ne irin kalaman da wani kwamishina, wato Atiku Gumi, ya yi a Zuru zuwa ga dattijon siyasa Damo Sarkin Hankuri, wato Abubakar Malam Shatima Gwandu. Ya yi kalamai waɗanda yake mu a matsayinmu na magoya bayan shi ba mu ji daɗin su ba. Ita siyasa babu yadda ba ta kasancewa. Kuma in dai saboda jama'a mutum ka siyasa, to kowane irin muƙami an ka baka, in dai don jama'a kai, in dai ba don ra'ayinka ba, to kana ansa. Don haka batun an ya yi takarar gwamna, ya dawo ya yi takarar mataimakin gwamna, ya dawo ya yi takarar sanata, to ni ban ɗauki shi wani abu ba. Rashin girman kai ne, kuma shi zai nuna wanda duka ya wanga mutumi na mai haƙuri wanda yake siyasar da yake yi don jama'a yake yin ta ba don kanshi ba. So ba komawa baya ba ne. INEC ta yi gargaɗi cewa mu guji kalamai na cin mutunci ko zarafi, don kowa na da magoya baya kuma kowa na da masu iya mai mai martani. Shi mai bayani ko mai wanga jawabi, ai ina ganin in ga hankali Ko da bakin magana shi Abubakar Atiku.
To baka ganin akwai kundin tsarin mulki wanda ya ba da dama ga 'yan ƙasa su hito su faɗi ra'ayinsu?
Eh, kundin tsarin mulki ya ba da dama, shi a freedom of speech, amma bai baka dama ka to ka ci mutuncin wani ba, ko ka ci zarafin wani, ko ka zagi wani da sunan siyasa. Wanda aka ce ka faɗi ra'ayinka. So shi mancewa ɗaya ko kuma kamar yadda aka ce laihi tudu na, kai ka ƙetare naka kana hangen na wasu. A matsayi nai na ɗan galadima ko na ɗan sarauta, ai babu wanda ya koma baya iri nai. Duk wanda ya gadi sarauta, duk wanda ya kamata a ce sarki na ko kuma yana jiran sarauta ta faɗi ya ɗauka, ai bai kamata ya shiga bangar siyasa ko wanga zage-zage ba.
Kana ganin bangar siyasa?
A wagga bangar siyasa ta, me raba ta da banga? Ai banga kala-kala ta, ba wai waɗanga yara ɗaya da ka shaye-shaye su zo su yi ta hauka su a ɗayan banga ba. Har cikin dattijawa waɗanda ka gani ga su Riga da kana cinka su amma ba su da mutunci.
da riga da mutunci.
So saboda haka wanga abu ni na ɗauke shi banga, kuma bai kamata a ce ɗan sarauta yana shiga cikin banga ko kuma cin mutuncin mutane ba ko kuma hauragiya irin wagga. Yana da dama kan ya faɗi ra'ayin shi, amma kada ya ambato, don yadda duk yake da dama mu ma haka muke da dama mu mai da martani akan shi in ya ambaci namu. Shatima mu gare mu da Birnin Kebbi ba abin zagi na ba, kuma duk wanda ya ce ya zage shi ba za mu ƙyale shi ba. Don Shatima kamin kowa shi fara zakkuwa ya nuna kishin Birnin Kebbi da jihar Kebbi, ai Shatima shi ya fara. Shatima abubuwa na ci gaba da ya kawo Birnin Kebbi suna da yawa. Na farko bari in faɗa ma, mun yi lokacin da jihar Kebbi in wani taro za a yi, sai dai mutane in sun taho su koma Sokoto su kwana, da safe su yi garin ga. Shatima ya yi tunani, ya yi nazari, ya ga babu abin da zai yi shi kawo na ci gaba kamar ya to ya yi masaukin baƙi, shine sai ya to gina Shagalinku. Daga baya shine aka ce ma Zinari Hotel.
Hotel.
Haka gidan mai, lokacin muna fama da ƙarancin gidan mai, ya to ya gina gidan mai, ya sa mutane aiki, ya sai tankokin mai. Aka zo muna lacking ɗin irin wata 'yar plaza haka. Shi ya fara yin Equity Plaza wadda yanzu Vision can take. Shi ya kawo Mr. Biggs. Shi ya kawo, yanzu haka akwai La Equity wani biredi wanda yake duk cikin garin ga babu biredin da ya daɗe shi. Shatima shi ya fara kawo mana Shagalinku Transport, Vespofin ga da haka gani tun kusan shekara 20 Shatima shi ya kawo Vespofi an ka raba ma mutane. Lokacin ma in sun ka lalace kila sai an ɗauke su an yi Kaduna da su. Da dai ire-iren su. To irin wanga za mu bari wani ya zo can ya yi ta zagi wai shi wai ya yi
To, ranka ya daɗe, ba ka ganin shi wannan mai magana yana iya cewa bai taka wani mataki wanda za a ce ya taka mataki irin na shi wannan Shatima ba?
Ai shi ko ya taka mataki, don Shatima duk abubuwan ga da ya yi, naira guda bai samu jihar Kebbi ba. Ko da ya yi su yana ma'aikaci ne. Ban san iyakar customs ɗin da ya samu ma aiki a matsayi ne na custom ba. To amma shi ya yi ai kwamishina tun lokacin Aliero. Wa ya taimaka, wa ya ɗauka aiki, wani kamfani ko wani abu ya yi wanda mutane ko kuma al'ummar garin su ke amfana da shi? Na yi bincike matuƙa, ko kamfanin buga inda aka buga pure water bai yi ba. Shekara tai nawa tare da gwamnatin Aliero? An ka ƙare, an ka taho yanzu gwamnati ga ta Atiku da bakin 2015 an kai mai kwamishina works ba ko wata ƙaramar ma'aikata ba. Amma shekara ta 4 babu wani ci gaba, babu ko 'yan siyasa da sun ka wahala tare da shi, ni ban ga wanda ya taimaka ba. Bai taimaki kowa ba. Sannan ba a taɓa samun kwamishinan da bai kula da aiki, bai damu da mutunci da girman mutane ba, kai the most corrupt commissioner kamar shi. Saboda bai hitowa office sai an yi azuhur. In ya yi sako shi to 12, kuma fayil ɗin kowa bai taɓi ne sai ya ga mai fayil. Ni ce ka gane abin da ka To kuma haka
Na'am. kamar gani na a sa labule kenan.
To, muna da labari. Amma ta haka Atiku Bagudu, gwamnan jihar Kebbi, duk yana labari, ya yi hankuri ya ƙyale shi. Saboda kowa abin ganga yana nashi kawaici. Amma bai hishe shi ba. Haka an kai ta lallaɓa, an kai ta manage ɗin shi, an haka yi gangare. Sannan an ka canza shi. To duk wanga zage-zage da ka gana da komawa PDP da komi, duk akan ba a bai sai kwamishina na ba.
Da ya samu kuma
Da ya samu. Akwai program ɗin da ya yi, na kalle ga Farin Wata, kusan a jishe su ɗin nan babu abin da shika faɗi irin ayyukan da Atiku Bagudu ya kawo na ci gaba. An yi titi da wuri kaza zuwa kaza, an yi titi da ina zuwa kaza, shi na taimakon gwamnati. Amma kwana biyu da an ka je sai ba amin sai ba, sai ya birkice. Yayi ta maganganu. Alhali shi ɗin da aka faɗi da mina na ya yi wa mutane ko 'yan siyasa. Sannan waɗanda da hika zakkuwa yana yabo, halan inda an ka hito, yana da waɗanda hika cin mutuncin su, hika zagi da sun haka su. Aliero, wani irin cin mutunci a biyo Aliero ba ni mun shiga mota daga ni sai shi da nan har Kaduna. Babu wanda hika ɓaci irin Aliero. Har ba ko a hita batun ma lokacin sun yi siyasa tare, da lokacin da ya nemi sarauta bai samu ba. To yanzu don wani abu ya shigo, kaga duk ya mance da wannan. To saboda haka su irin waɗannan mutanen ba ka daidai da su, duk abin da ka yi musu ka yi laifi.
Na'am. To masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta, tashar IMS Online Television kuke kallo da kuma sauraro a daidai wannan lokaci. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Kazalika kuna iya tuntuɓar mu a dandalin YouTube inda za ku danna www.youtube.com/IMSOnlineTelevision, ko kuma ku same mu a nambar mu ta karta kwana 07038149424 ko kuma 07038149424. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkan mu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. A ranka ya daɗe, gashi lokaci na so shi muna halin nasa. A gurguje, da me za ka iya kulle wannan tattaunawa tamu? Duba da cewa ka ɗauko jawabai kuma mun dakatar da kai duba da lokaci. Shin waɗannan kalaman da kake yi, ba ka ganin wannan iya ta'allaka su da cewa kalamai na na siyasa, na bambancin ra'ayin siyasa?
To, babu ko ba a hana ma kowa shi faɗi nashi ra'ayi. Amma ni duk abin da na faɗi game da Atiku Bunu, shi ya sani, kuma Allah ya sani babu ƙazafi daga ciki. Na san kamin ya zama, kamin a kafa gwamnati, komi bai da wallahi, don ko kuɗin da yaka biyan bil ɗin gidan NEPA na gida ne bai iya biya.
Kamar biyan bil na abinci wanga ko?
Bil Ba a nan ne na wutar gida ne.
NEPA.
Don ya san ni a matsayina na sakatare ne, ya san na taɓa zuwa ni biya mai kuɗin NEPA gida ne, bai da kuɗi, an kace mai wuta. Sannan ko lokacin da za a yi primary tsakani da Attahiru Maccido, ya san na san abin gashi, don ya to hauri na anshi plate 200 na abinci bashi kuma ya anshe su.
To kamar baka ganin yana kallon alaƙa da kuma kyakkyawan zaman da tsakanin ka shi yasa ya to kawai ya yi nemi alfarma.
Ba duk wanda Adda bai, ni na sani bai da na. Sannan kuma kamin sannan, ai ko lokacin da za a APC za ta buɗe, lokacin mun samu rabuwar kanu da gehen mu da gehen su Attahiru Maccido. Da suka zo za su buɗe nasu party office nan wajen Rima. Ya sani ni ya zo ya iske ya za a yi mu hana musu. Lokacin yana babi ne bai san kowa ba, bai da ko sisi. Wallahi ni magana da Assistant Commissioner of Police na jihar ga, ni faɗa mai gashi bayan mun buɗe party office a Goslo, ga wasu nan suna son su buɗe. Ya san ko kuɗin da an karanta mai aka je ake clearing ɗin jami'an tsaro 100,000 garan ya anshe su. Sannan ko bayan haka nan ya san irin fafutukar da ko kuma abubuwan da ka tasowa mu gayyato ciyamomi daga Zuru, Allah ya ji kansu Asko da Abdullahi Rago da sauran ciyamomin nan na yankin nan, wallahi in sun ka to garan shi ka ansa kuɗi 200,000 ko 80,000 a sallame su. To yana da kuɗi shi ka abin ga. To yanzu miliyan nawa ya samu? Na san case guda da ya kai baya yana kwamishina ya yi ƙara wani yana biya ta miliyan 70. Ina ya samu kuɗin nan ba cikin gwamnatin gaba? Mutum nawa ya samu kuɗin ga? Amma wanga abin da an kai yana kwamishina na ya yi ƙarar wani yana biya sun haɗa kasuwanci ya bashi kuɗi shi kasuwanci ya kashe miliyan 70. Ina ya same su? Duk ba ciki. Ai shi abin da APC ta yi mai bai ko da bakin ɓacin APC. Illa rashin godiya Allah ɗaya na da kuma cin mutunci. Ka san in mutum ya saba da zari ko cin mutunci in ba shi bai jin daɗi.
Ko shi wannan da yaka faɗi, misali ministan shari'a, kamin ya zama ministan shari'a, ai duk Kaduna da muka zuwa shi aike mu, ba mu Kaduna, ba mu Abuja 2015, daidai da kuɗin mai shi ka ba mu. Da kuɗin da za mu kwana hotel. Amma ko shi yanzu ƙaƙa suke? Ai da gani ka san akwai matsala, tun da bai yiwuwa minista yana APC, shi ko shi na PDP.
A ranka ya daɗe, kila wasu za su iya hasashen cewa yanzu da yake riƙe da muƙamin a Federal Character Commission na chairman ko kuma member na board na ita wannan ministry ɗin, ya yi huɓɓasa da kuma rawar ganin da za a iya cewa al'ummar jihar Kebbi za su yi alfahari da shi.
Babu wata huɓɓasa da yi, don mu dai ba mu ji mutum guda wanda ya samu aiki ta hannu ne ba, amma a lokaci ne mun ji har Inyamurai an ga sunayensu cikin jiha, cikin kwatar Kebbi, waɗanda ba ko 'yan nan ba, kuma ba ko 'yan gehen Zuru ba, ba ko abin da ma muka ji sai suwa musu akai. Ba mu taɓa samun wanga matsala sai ga wanga lokaci ba.
To akwai wani kira da aka yi ga su mahukunta waɗanda suke da ruwa da tsaki wurin ganin cewa wannan aikin, wannan me yake da suna bagire ko gibi da ya kamata al'ummar jihar Kebbi ko kuma 'yan jihar Kebbi su cike, ba su samu damar shiga cikin wannan abun ba. Akwai wani kira da za a yi gare su domin su sa ido domin a ci gaba da yin yadda ya dace?
Ai 'yan jihar, babu waɗanda idon 'yan jihar Kebbi da ya wuce shi, saboda kamar shi a representative na jihar Kebbi. Ashe ko kaga haƙƙi na garai shi tsaye shiga cewa
Kamar manya ne naka magana, misali babu manyan da za su iya sa ido su ga an yi abin da ya dace?
To akwai yadda za a yi. Wanga commission ɗin shi ke abin da ake ce ma raba daidai da duk ma'aikatan da federal government za ta ɗauka.
Na kason
Na kason kowace. So kaga kowace jiha tana da wakilin ta wanda zai kula shiga cewa idan za a ɗauki aiki, shi ma jiha te ta samu Baya ba.
Bata zama baya ba.
To kaga in akwai irin su, bai yiwuwa kowa ta sa ido. So saboda haka aiki haƙƙi ne na shi wanga aikin.
Babu wani kira da ya kamata a ce an samu daga al'umma zuwa ga mahukunta waɗanda suka kai shi ga wannan damar da yake bisa gare ta?
To saboda haka ni abin da a kira na ga shugaban ƙasa da kuma shi Attorney General da gwamna HE Atiku Bagudu da su gaggauta sa a canza shi a kawo wani wanda ke da manufa ta ƙwarai ga jihar Kebbi da kuma cigaban jihar Kebbi. Saboda ai ba shi ɗaya wahala da APC ba. Ba shi ɗaya wahala ba. Akwai dubbai iri ne. Ni na san sanda muna zuwa da ni da shi da mutum ya yi a ƙirga, da Birnin Kebbi muka tashi sai gidan Buhari 2014, 2015. Kaduna. Na san sanda muka tashi da nan Birnin Kebbi har Abuja lalurar APC. Ai akwai mutane daga cikin ire-iren waɗanda muka yi wannan tahiya da su, a ja wani a mai gurbi ne da shi. Amma don mina da za a bar shi still
ya ci gaba da cin kare ne babu.
Kuma gashi ba ma da APC ba, yana zakkuwa yana ci ma APC mutunci. A samu wani wanda ka iya a sashi, tunda ba a cewa in ba da shi ba, ba a iya tahiyar ga. Ko kuma wanga office babu wani wanda ka iya riƙa shi sai shi. Aikin gwamnati ko wani iri na yanzu ya wuce haka nan, ko da kai ko babu shi ana iya tafiyar da office. To in yau ya faɗi mu shi kenan, ya za a yi? Jihar Kebbi kenan ba ta da wakilci.
To a ranka ya daɗe, baka kallo kila su mahukuntan da ya kamata a ce sun yi ƙorafi ko kuma sun canza shi, kila sun bar shi na saboda su ba da dama a ci gaba da jagorancin al'umma ba tare da an kalli jam'iyya ko kuma bambancin ra'ayin siyasa ba? Taɓi ne gare su, baka ganin zai zama musu wata illa ko ƙalubale?
Bai da wata illa ko wane na. Wanga da nika faɗa ma, ko mun yi lokacin da aka yi Congress tsakani da Attahiru Mancho, daidai da Jega inda an garin haihuwa ta yi, wallahi waɗanda sun ka zaɓai Birnin Kebbi sun yi waɗanda sun ka zaɓai Jega yawa.
To masu kallon mu da sauraro, a gurguje mun koro hira kuma lokaci ya yi muna halin nasa. Kar dai ku manta, kuna iya samun mu a dandalin YouTube kai tsaye inda za ku danna www.youtube.com/imsonlinetelevision, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 07038149424. Kar ku manta ku kuma danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Mun gode.